Ado Gwanja ya kafa babban tarihi guda ɗaya a cikin masana'antar Kannywood a shekarar da ta gabata, wato shekarar 2022. Kar dai ka manta, idan ne farkon zuwan ka wannan tashar ta mai albarka, wato Nasara Plus, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa liking akan wannan bidiyon. Fitaccen mawaƙin masana'antar Kannywood kuma jarumi a cikin fina-finan masana'antar, wato Ado Isa Gwanja, wanda aka fi sani da Ado Gwanja. Ado Gwanja ya kafa wani babban tarihi a masana'antar Kannywood a shekarar da ta gabata ta shekarar 2022. Kuma wannan tarihi da Ado Gwanja ya kafa ba kowanne ba ne illa shi ne mawaƙin da ya fi kowa ziyartar wasa da kuma gidajen biki da aka gayyace shi domin gabatar da wasa a masana'antar baki ɗaya, da ma kuma mawaƙan da suke cikin masana'antar baki ɗaya. Ado Gwanja, wani babban tarihi da ya kuma kafawa shine ya je har ƙasar Amurka, wato ƙasar Amerika, domin gabatar da zazzafan wasa kuma fitaccen wasa. Wanda wannan wasa nashi a ƙasar Amerika tabbas ya tara ɗumbin masoya 'yan amutu masu sauraron Hausa, ko kuma in ce masu jin waƙoƙin Hausa ma, wanda suke zaune a ƙasar Amerika ɗin. Inda kuma tabbas Ado Gwanja ya samo alkhairai da dama da kuma tarin ɗumbin masoya Turawa ma wanda suka ji waƙoƙinsa a gurin wannan wasa da ya gabatar. Inda kuma bayan ya dawo ya tafi har jamhuriyar Nijar, inda ya gabatar da wani fitaccen wasa, inda wannan wasa har shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum, ya halarci wannan wasa nashi. Daga nan kuma ya wuce ƙasar Cote d'Ivoire, inda shi ma ya gabatar da wasa. Bayan ya gama zagayen wayannan ƙasashe domin gabatar da wasansa, inda kuma ya dawo gida Najeriya, to a lokacin ne fa kasuwa ta buɗe masa wajen gayyatarsa gidajen bukukuwa da dama domin gabatar da wasa. Ya ziyarci gidajen bukukuwa gurin dinner, birthday, shagalin walima da dai sauran shagulgula da ake yi, inda ake gayyato mawaƙa domin su zo su nishaɗantar da baƙi a wannan guri. Tabbas Ado Gwanja ya samu nasarar shiga ɗaya daga cikin mawaƙan da aka gayyata wannan wasa. Kuma ba komai ne ya jawo Ado Gwanja wannan nasara ba illa fitattun waƙoƙinsa guda biyu mai taken War da kuma Cas. Idan za ku iya tunawa, a 'yan watannin baya da suka gabata kaɗan, ba a fi wata 2 zuwa 3 ba, Ado Gwanja ya saki waɗannan waƙoƙi nasa mai taken War da kuma Cas. Inda wannan waƙoƙi sun zama mabuɗin alkhairi a gurin Ado Gwanja, inda kuma duk da cewa a lokacin da ya saki waƙoƙin ya fuskanci suka da kuma faɗa da malamai suka dinga masa, inda suke cewa wannan waƙa samsam bata dace ba, sannan kuma ba a ɗora ta akan turba ta addini da kuma al'adar Bahaushe ba. To amma dai wannan waƙa ko banza Ado Gwanja ba zai taɓa manta da su ba, domin kuwa sun ƙara mai suna da kuma ɗaukaka darajarsa a faɗin duniya, ko kuma in ce a idon duniya. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa a tashar ta mai albarka Nasara Plus. Mun gode, sai ma da ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.